Idan kika tsaya kika duba, ashi Donald Trump ya dogara da megaphone diplomacy. Shikenan kawai sai ya ce a wa fadar White House ta sanar da sanarwa cewa an kusa cimma matsaya wajen sasantawa da gano bakin zaren. In dare yayi kuma sai ka ji an ce jiragen Amurka sun kai hari wani sassa na Iran. In kuma gobe wani abu ya faru, sai a ce an sake kai hari akan wani yanki da bukatu na ita ƙasar Iran. Kashe gari kuma mai zuwa, ita ma Iran din sai ta retaliation, sai ka ji an ce drones, jirage marasa matuki, sun kai farmaki a wani yanki da yake sashin Gulf. Kin san shi yadda yaƙin ya canza salo, ita Iran ba kan American soil, a cikin tsakiyar Amurka take kai hari ba. Wato babban abin da yake ba da tsoro a nan shine in an kai mata hari, saboda nisan zangon da kila makaman da ake jefa ko missiles da ake amfani da su ba za su kai ga gacin ta ba Amurkan kanta kai tsaye ba. To shikenan, ai abin da Iran take wa Amurka, abin da Amurka ta fi ne a duniya. Saboda ita Amurka idan ta kai hari, yanzu ma muna kallo ga Iran din ta sake mai da martani akan wani farmaki na amfani da jirage wanda aka kai wa Iran din. Idan na gani yanzu a news ba na Al Jazeera da muke maganar nan, gashi "Iran retaliates after US strikes". Bayan ita America ta kai hari ta sama, to ita kuma Iran din ita ma ta yi retaliating, ita kuma ta mai da ramuwa irin ta gayya. To tsarin yaƙin yadda yake shine, ita Iran sai take kallon, a'a, to shikenan, idan dai Amurka za ta yi amfani ta sama ta kai mana hari, to mu kuma muna da hanyar da za mu yi amfani da makamai masu linzami mu kai mata hari ko ba da cikin tsakiyar gidan Amurka ba ne ba. To amma yadda tsarin yaƙin yake tafiya shine mafi ciwo a tsari na yadda ita Iran take mai da martani. Misalin da nake so in yi mutane su gane da masu sauraro su fahimci abin da nake nufi. Mutum ne sai aka waye gari babansa yana gallaza maka, yana wani abu da ya kama da cin zali, yana ganin kamar yana da ƙarfi, kai ma kuma kana ganin in yayi nisa da kai shikenan. To sai kasance baban nan wanda yake cin zarafin ka yana da yaya masu fitowa su yawo akan kwararo da titi. Kai kuma idan ka ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa a duk inda suke, kai kuma sai ka tara masa gajiya. Ni na sani cewa ai duk abin da yake ganin yayi maka, in dai ɗansa ba zai zauna lafiya ba a duk inda ka gan shi, to shi ma uban bai zauna lafiya ba. Har ma in ta kai ta kawo ta yi juyi, za ki ga wannan ɗin sai tafiya wa uban ciwo, saboda duk inda aka ce an tara wa ɗansa gajiya, bai da zaman lafiya. To kwatankwacin yadda wannan yaƙin yake tafiya kenan. Ku mana saboda kuna ganin kaman kun yi nisa da mu ta fuskar inda muka yi dogon hijabi tsakanin iyakokin ƙasashen nan, to mu kuma ai ga 'ya'yanku suna yawo a Middle East. 'Ya'yan nan nasu shine wannan ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai da ake ciki. Kuma idan kika tsaya a wannan yanki na Gulf ɗin, duk wata dukiya da kadara Amurka tana nan a Middle East, a wannan yanki na Gulf. Ita kuma yau duk duniya, duk abin da za ka yi wa Amerika, babu abin da za ka yi mata ka hana mata zaman lafiya da kwanciyar hankali face ka kai mata hari a guraren 'ya'yanta waɗanda ta aje ɗimbin dukiya a gurinsu, dukiya da kadarorin Amurka da suke yankin Gulf. To saboda haka in aka tsaya aka duba megaphone diplomacy da Professor Ekman yake faɗa, ba zai iya sasanta rikicin ba. Sai dai dole an zo an zauna, in an rataba akan takarda, in an yi a doro irin na ne na amincewa, to a zo wajen implementation, wajen aiwatar da abin a zahiri. Ba su da suka yi kansu ɗin ba, duniyar da suka yi don ita ta gani su yi don ta gani ɗin. Ba abu ba ne da yake buƙatar roman baka da maganganu irin na sharholiyar baka ta fuskar diplomasiya, ba shi ba ne zai magance. Sannan kuma idan muka duba tsarin yarjejeniyar nan, tana da wani abu da ake kira diplomatic complexity. Akwai wani tsari na cuɗewar lamuran yadda ake so a kalle su. Menene batun da ake gani? Na farko dai, in kika kalli bukatun waɗannan ƙasashe guda biyu, abin da Trump yake buƙata, in dai abin da ya tsaya a kan shi a matsayin ƙunshi yarjejeniyar yana nan akan bakan shi, to tafiya tana da dogon aiki. Na yi imani kamar yadda na sha faɗa, na yi nazarin political psychology na tsarin yanayin yadda, ko diplomatic psychology nake so in ce, na tsarin tafiyar da abin ta fuskar diplomasiya, irin yadda mahukuntan Iran suke kallo, ba za su taɓa bari ko menene matsin lamba, ko menene threat, tsoratarwa da ake so a yi wa Iran. Yau a wayi gari Iran ta fito ta gaya wa duniya, mu mahukuntan Iran, jagoran juyin juya hali, waɗannan Revolutionary Guards, Mu tabbatarwa da duniya cewa mu daga yau mun yi ban kwana da kera makamin kare dangi da muke cikin balaguran kera shi, tafiyar da ta yi nisa da muke hangon cewa askin ma ya zo gaban goshi. A waye gari mu buɗe baki mu gaya wa duniya mai bayanai cikakke da ya fito daga labbanmu na cewa gaskiya ne, yau mun yi watsi da shirinmu na mallakan makamin kare dangi. Wannan wani abu ne wanda yake duniya ba za ta gan shi ba. Wannan wani abu ne wanda duk wani ba Amerika da yake da tunani irin na Trump, walau wanda yake America, walau wanda yake in diaspora a duniya ta wajen Amurka, ya tunani irin za ta bada kai boriya. Kullum abin da nake faɗa wani abu ne mai wahalar gaske, kamar mutum ne ya taɓa tunanin wai raƙumi zai wuce ta ƙofa allura, ba shi yiwuwa, bi kama da zai yiwu ba, ba a taɓa yin shi ya yiwu ba. To saboda haka in ku haka ne, shi kuma gwamnatin Trump ta dage cewa sai an yi haka, to wani mai fashin baki ne ko bokan fashin baki zai iya gaya maka, mai hangen abin ta fuskar yadda yake faruwa, ya ce maka gobe ne, ya ce maka jibi ne, ya ce maka gata ne za a kawo ƙarshen wannan? Sai dai kawai ne abin da nake kallo, ita Iran tana amfani da political psychology ɗin America ne, saboda tana kallon me shi Trump ɗin yake so ci. Dan shi a tunanin Trump, ɗaukar da yake idan ya riƙe wuta akan duk wani abu da yake gani America za ta domin ta tsorata Iran, ta kalli dan Iran ta gane cewa wai America ba za ta ba da kai boriya ba. Ita kuma Iran ta gane wannan psychology din, ita kuma ta yi imani, mahukuntanta sun yi imani babu wani abu da yake da alaka da tsoratarwa da zai iya tsoratar da su su watsi da wannan nuclear program. Saboda haka yanzu wani yaƙi ne ake tsakanin Iran da ita kuma Amurka, wane ne yake yin abubuwan da suke kama da cewa kawai kan da garki ne? Kula abin da nake faɗa, ni dai abin da na sani, duba da irin nazarin da ne da yanayin halayya irin ta mahukuntan Iran, akwai wani littafi da na taɓa karantawa da wani marubuci ya rubuta wanda ya masa lakabi da Admire the Shah of Iran. Littafin yana da girma jijai, wanda na karanta na ga irin halin alaƙa da take faruwa tun daga lokacin Sarki Shah Reza Pahlavi zuwa shugabannin da aka yayi da su a Amurka, sai Dwight Eisenhower a wannan lokaci. Na ga irin yadda marubucin ya ɗauko aƙida da halayya irin ta yadda ƙasashe yammacin duniya suka yi ƙoƙarin ƙaƙaba ƙarfin iko wajen mallakar ma'adanan Iran da dukiyoyin mai da Iran ta mallaka. Kuma har ya gangaro marubucin ya yi hasashen cewa amma fa duk wannan abin da ake da samun damar da aka yi wajen wato kusan mai da Sarki Sha na Iran ya faɗa aljihun Amurka. A wannan littafi sai marubucin ya hasashe, marubucin yake cewa ya sani a lokacin Sarki Sha Iran ta kai wani matsayin yadda aka ce fana da ita a duniya. Yace an yi cinikinta an sai da Amurka, an yi cinikinta an mallaka Amurka dukiya ta mai wadda ita Iran ta mallaka. Yace amma ina so in yi wa duniya albishir, da waɗanda za su ji daɗi da wanda za su ji babu daɗi, komun daren daɗewa sai an yi juyin juya halin da ya kasance kadangaren bakin tulu ga ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka. Kuma in kika duba abin da hasashen yi, ba a yi juyin juya halin ba a shekara ta 1979 wanda Ayatollah Ali Khamenei da sauran members na Revolutionary Guards na Iran, waɗanda su ne jagororin juya juya hali, suka kakkaɓe wannan daula ta Sarki Sha na ƙarshe. Kin san Sha sarauta ce a tsarin ƙasar Iran, kamar yadda aka fir'aunoni ne na ƙasar Misra, to su ma akwai Shahs da yawa, sunan sarauta ce ta Sha ɗin. Shi kuma Muhammad Shah Reza Pahlavi shine last Shah of Iran, shine Sha na ƙarshe. Kuma wannan kakkaɓa daular tasa da aka yi, kamar yadda marubucin ya hasashe ya ce in Iran ta danno a doro irin na ƙarfi, za ta bai wa duniya mamaki. Ya ce kai za a wayi gari ta zama king of the Middle East, sarki ce ita mai wukar yanka a yankin Gabas ta Tsakiya. Marubucin ya ce akwai ranar da hakan za ta tabbata. Wannan yaƙin da ake yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba ƙasashen yammacin duniya tsoro da Amurka suka fito da wani tsari da ake kira containment policy, tsarin daƙile ci gaba da yaɗuwar wata aƙida ko ƙarfi na wata ƙasa ko azama ta wasu shugabanni a duk wani yanki na duniya. A ƙarƙashin wannan containment policy ɗin da ake magana, Idan kika duba za ki ga irin yakin da ake kina shine sai marubuta wanda suke nazarin hasashen da wannan marubuci ya yi, wanda ya rubuta littafin Armaya Shabira, kan cewa to fa duk abin da za a yi, su ƙasashen yammacin duniya da Amurka kada su yi ƙasa a gwiwa wajen barin Iran ɗin ta haɓaka, ta bunƙasa, ta yaɗu, ta harshe, saboda in ta kai wannan extent ɗin na yaɗuwa ta harshe, to zai tabbatar da hasashe wanda shi wannan marubucin yayi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da su shugabannin ƙasashen yamma da ita Amurka da masu goyon bayanta ya kasance cewa ba su yadda da Iran ba. Don haka a lokacin Reagan, yana ɗaya daga cikin matakin da Ronald Reagan ya ɗauka wajen extension na containment policy ɗin, na ƙarin tsarin tafiyar wannan manufar daƙile yaɗuwa da bunƙasa da Iran ɗin sace, shine aka wannan yaƙi na First Gulf War da ake kira tsakanin Iran da Iraki, har aka kai matsayin da aka gina ita kanta Iraki ta Saddam Hussein a kan makamai da aka gina masu haɗarin gaske, masu military build up a Iraq. Sai da aka yi kiyasin cewa Amurka a lokacin Reagan, shugabannin da suka biyo baya suka karɓi gwamnati bayan Reagan ɗin yayi wafati, sai da suka kashe kuɗi a wannan tsukin yanayin shekarun 1980, wanda aka kashe kuɗi zambar kuɗi dala na guga dala wadda take dala biliyan 40. Jije dubi darajar dala biliyan 40 a shekarun 1980, tafiyar doguwar tafiya ce, wanda yanzu inda za a ɗauko gundarin darajar kuɗin a wannan lokacin ya zamanto a yanzu an kalle su, ƙasashe nawa ne za su haɗu tattalin arzikin ƙasar su bai kai yawan wannan kuɗaɗen da Amerika ta kashe wajen gina Iraƙin ba. Ba don komai ba, saboda a yaƙi Iran. In an yaƙi Iran, tunda shugabanninta suna da aƙida ta juyin juya halin musulunci, a daƙile musulunci, a daƙile tafiyar yaɗuwar addinin musuluncin a duniya. Yana ɗaya daga cikin wasu dossiers da yawa da na gani wanda aka ɗora su a nan, wanda American Library of Congress suka saki akan maganar yaƙi da musulunci da kuma ƙoƙarin da ƙasashen yamma suke, suna ganin cewa to ai da harshen musulunci aka juyin juya hali, da kuma harshen musulunci za a yaƙi Iran ɗin domin a daƙile musulunci. Shi yasa duk wanda bai san irin wannan tarihin ba da irin ganin idan kai kan irin wannan dossiers na bincike na wannan lokaci, ya iya cewa babu maganar musulunci. To amma na ma uzuri, na san baka san irin dambarwar da ta faru a tsakanin shugabannin Amerika irin wannan lokaci ba. Irin sa kake kila idan ka bai kai ba, dan ba zai kai kan kowace kasida da aka rubuta a duniya, balantana ka ce kana denying din abubuwan da suka faru. Ai lessons of history ne. Tarihi yakan zo da abubuwan da ba lalle ba ne sai ka san shi, saboda duniya ilimi kogi ne. Saboda haka in kika tsaya kika duba, a wannan lokacin aka dinga wannan ƙoƙarin har sai da aka kai lokacin da an yi wa Iran illa mai ƙarfin gaske. A lokacin Ayatollah Khomeini ya fito ranar Juma'a a nan Tehran ya yi addu'a yana kuka da idan sai roki Allah akan abin da Amerika da ƙasashen yammacin duniya suke ƙoƙari don wargaza Iran ɗin gabaki ɗaya da tsarin juyin juya halin nata. Har ya kasance yake cewa Saddam, ga sako zan aika maka, duniya ta zama shaida, waɗanda suka ɗore maka gindi kake mana abin da kake so, da ikon Allah sai an waye gari an gan ku a rana, sai sun zama su ne staunchest enemies ɗinka, abokan gaba ka mafi girma a duniya. Ba ya hakan ba. Da aka zo bayan an gama amfani da Saddam Hussein, an ga amfaninsa ya ƙare, CIA ta ɗaga nauyinsa ta auna, kamar yadda bayanai na highly classified information da aka declassify ɗinsa aka fito da su fili suka nuna. To wannan mutum kuma, saboda mun ga mutum ne mai over ambition, yana da ra'ayi, yana kuma ƙoƙari ya zama shine sarkin duniya na Gabas ta Tsakiya, shi ma mai yake shi ta wani hannun. A wannan lokaci ne shi ma Saddam Hussein ɗin aka haɗa shi faɗa da Kuwait. Sai da aka zo aka yi yaƙi da aka yi amfani da ƙasashe 38, har da ƙasashen musulmi na yankin Arabs ɗin, Larabawa irin su Saddam Hussein ɗin, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Jordan, duk aka yi amfani da su, har da irin su Egypt, suka ba da gudunmuwar kuɗi, suka ba da gudunmuwar makamai, suka ba da gudunmuwar jiragen yaƙi. Saudi Arabia F-16 fighter jet ta bayar a wannan lokaci, da kuma wasu daga cikin dakarunta. Sai da aka yi wasu Saddam Hussein raga-raga. Bayan an gama yi masa, ya ɓoye a gidan ƙasa. Idan mutane za su duba inda ya ɓoya, wani mutum ya zo irin masu kwarmata nan, whistleblower, sai nuna inda Saddam ya ɓoye a cikin rami.
Special Forces na America suka zo, dakaru na musamman, suka fito da shi daga wannan ramin. Aka kama shi yadda ka san ana kamun kazar da kuku yake wa kaza. Aka fito da shi a idan duniya, aka gurfanar da shi a kangaroo court, wata kotun je kana yi, wanda kamar yadda bincike ya nuna, yadda jaridar New York Times da Washington Post suka buga, ya zamanto cewa CIA ce ta funding din yadda aka gurfanar da shi a gaban shari'a. Yau sai da aka waye gari an rataye sa da bainar jama'a. Ya tabbatar da addu'ar da irin wadda Ayatollah Khomeini ya cewa waɗanda suke ɗaure maka gindi ka yaƙe mu da musulunci, gobe su ne abokan gabar kana ranar duniya za ta gani. Sai da aka gani. To wannan na ɗauko wannan sassala ne domin in faɗa masu sauraro su gane asalin kitimurmurar ba ta yanzu ba ce. La iyaka ga wanda bai santa ba bai santa ba. Shi yasa in ana magana nake cewa ba yadda za a yi ka raba yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ka ce babu musulunci a ciki, saboda na duba historical antecedents waɗanda kuma indelible abubuwa ne wanda mai tunani da dabara ba zai iya goge su ba, dan ba kai su. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan yana ɗaya daga cikin rashin yadda da ƙasashen yammacin duniya da Amerika suke kallo doro da hasashen wancan marubuci da na ba da labarinsa daga farkon wannan shiri da muka fara. Cikin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga ita Amerika kullum abin da take tsoron kasancewar hasashen da wancan marubuci yayi, za a wayi gari Iran za ta zama the king of the Middle East. In ta zama wannan sarki a Middle East, ai Amerika tsoronta guda ɗaya ne: ai tun da mun faɗaɗa komar ikon mu, yadda muke juya akalar ƙasashe na yankin Gulf wanda suka yadda mu allan shansa ne, ga su da dukiya amma mu muke da control na dukiya. Yanzu ai abin da ake samu reincarnation ne, sake sabunta tsarin mallakar da aka yi wa gwamnatin sarki Shah ta Iran. Yanzu kuma abin da su ƙasashen yankin Gulf su gane ba, ai tsarin mallakar ikon ne ake musu kwatankwacin wanda aka yi wa Iran din, kuma ya dawo kansu su yan baran da Amurka a wannan yanki na Gulf din. To ya za a yi a yi tunani dama a ce cikin sauƙi yadda Amerika take goyon bayan greater ambition, take goyon bayan ambition na Greater Israel ɗin nan da su Benjamin Netanyahu suke so su tabbatar. Ta kin ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da su suke gani in dai ba containing ɗin existential threat, wannan barazana da ta ɗore wadda suke kallanta daga ɓangaren Iran, to ai Isra'ila ba za ta samu gindin zaman faɗa da komata ta cewa ita take da iko a yankin Middle East gaba ki ɗaya. Shi yasa wannan tarkoko ya zama babba, yarjejeniya ta zama kaman wani wasan yara, maganganun suke canjawa daga bakin shi shugaban Amerika Donald Trump ba. Yau abin da zai faɗa daban, gobe abin da zai faɗa daban, ya kasance kuli-kuli ko ina gaba ne. Saboda haka duk wanda ya fahimci wannan tsarin da wannan background ɗin da aka bayar, in yaƙi bai ƙare ba, ba abin mamaki ba ne a yanzu da muke magana.
To amma tsarin yadda aka ga ita wannan tafiya tana gurgurawa, musamman ga irin salo da ita Iran take tafiya da shi na yin nazari gabanin mai da martani a dukkanin harin da Amurka ta kai mata. Wannan wani tsohon tsari ne da ta nakalta tsawon shekaru misali a 45 tun bayan hawan shi marigayi Ayatollah Khamenei.
Kwarai da gaske. Eh, tun bai ƙwarai da gaske.
To amma salon yadda a tafiyar take, wasu suna ganin cewar da akwai kyakkyawan zaton da yake nuni da cewar wannan yaƙin ka iya yin ɗule mai tsawo. Saboda kowane ɓangare ya tsaya a kan bakansa cewar ba za a mai da wuƙa cikin kube ba har sai an yi kaza.
har sai an yi kaza.
Mu kalli ɓangaren Iran. Ɓangaren Iran ta kafe kai da fata cewar za ta ci gaba da mallakar makamin nukiliya, domin ita nukiliyar ta tana yunkurin ta mallake shi ne ba don komai ba sai don ta kyautata tsarin makamashi A gida.
makamashinta a gida.
Ita kuma Amurka kallon cewar ba zai yiwu ba, ba za ta sabu ba a bar Iran ko a kusa ko a nesa ta mallaki makamin nukiliya.
tana
Kaga conflicting interest kenan.
Ƙwarai, bukatu ne da suka saba da juna.
Bukatu ne da suka saba da juna Dukkanin ɓangarorin guda.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Sai kuma batu na cewar dole sai Amurka ta zanto cewar tana da wani iko ko wani tasiri a cikin zaɓen shugaba da Iran za ta yi.
Na spiritual leader, shugaban addini.
Na spiritual leader ko kuma na president ɗin.
To in na
Abinda ita kuma Iran take ganin cewar ai ita ƙasa ce mai cikakken 'yanci, don haka tana da iko da 'yanci da damar ta zaɓi abin da ya ta ga yayi mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga a karo na biyu an sami murade wanda suke cin karo da
juna.
Sai kuma batu na uku. Batu na uku shine batun tattalin arziki. Amurka tana so ta ci gaba da riƙe Iran a agara, musamman ta fuskar tattalin arziki, ta hanyar ƙaƙaba mata takunkumi da kuma hana ta motsi, musamman a kasuwar hada-hada ta duniya, hada-hadar ko makamai ne ko hada-hadar ma'adinai ko wani abu makamancin haka, duk wata hudda.
To ai
Yaya waɗannan abubuwa guda uku za su bayu ko za su biyo, alhalin kowane ɓangare ya yi tsayuwar gwaman jaki akan abin da ya yarda da shi?
To bari mu fara da babban al'amari da shi duk shi ne ya tattara abubuwa da yawa yake da tasiri, shine batun tattalin arzikin ƙasa. Idan muka dubi batu na sanctions, na ƙaƙaba takunkumi, tun shekara ta 1979 da aka yi wannan juyin juya hali, lokacin da Jimmy Carter na White House, idan kika duba dama Amerika ta ɗauki wannan tsari na sanction na Iran, a kakaba mata takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Amma abinda mai hankali zai tambaya, ƙasar da ta daɗe da takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa tun daga shekara ta 1979 to date, ya aka yi ta rayu, da aka ci kawayensu, ya suka yi suka samu kansu a cikin hali na ci gaban da a duniya suna ɗaya daga cikin ƙasashe da Allah ba su albarkatun mai jibgi a ƙarƙashin ƙasa? Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan batu na maganar siyasar sanction, kamar yadda Professor John Kenneth Galbraith yake faɗa, akwai wani littafi da na karanta, The Affluent Society, wanda duk shi Galbraith ɗin ya magana irin wannan, a inda yake cewa siyasar karya ko siyasar ƙaƙaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa tana da nau'in nata. Sai ya bada misalin Amurka da Iran. Ya ce to in aka tsaya aka duba, duk ƙasar da aka ce an ƙaƙaba mata takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa, in dai tana da arziki, to babu wani mahaluki a duniya da zai iya tare mata shigowa arzikin ta a baitul malinta. Kuma sai sake kafa wata hujja, yake cewa da yau siyasar tafiya take ɗoɗar, ba a samun baraka cikin tafiyar, da yanzu babu Iran ɗin baki da. Amma me ya kawo Iran ta samu ci gaba? Ai sai da arzikin, har ta kai matsayin da yanzu ake yaƙi da ita kan an hangi cewa za ta mallaki makamin kare dangi. Inda sanction ya talauta Iran, idan muka duba a doro irin na fahimta, to ai da yanzu ba magana Iran ake ba da lokaci guda ɗaya, saboda da ba su da arzikin, ai waɗannan makaman da ake magana da ci gaba da ake samu na ƙere-ƙere na tafannin kimiyya da fasaha, to ta ina Iran za ta kawo ga wannan gacin samun ɗaukaka ta wannan fanni idan akwai talauci a ƙasar? In ba su da strong economy, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, duk waɗannan burin ba za a cin masu ba. Sannan kuma ya ce siyasar tattalin arzikin ƙasa ko siyasar ƙaƙaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa, a kamar yadda Professor John Kenneth Galbraith suke faɗa, ya ce cike take da ƙarya, cike take da hypocrisy, munafinci. Ya ce tana da tata makidar. Ya ce in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa a lokacin da ake maganar cewa Amerika ta ƙaƙaba wa Iran takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, a gwamnatin Reagan a wannan lokaci, duk da ana tsananin gaba da Iran, Iran da ta zo ta kawo magana tana son a saida mata makamai, duk da ba a ga maciji, ta ƙarƙashin ƙasa Amerika ta buto ta hanya don tabbatar da hypocrisy ɗinta, munafuncinta a diplomasiya, sai da aka saida wa Iran makami, aka karkata ribar da aka samu ga makamin ga 'yan tawayen Nicaragua da suke yaƙi da gwamnatin Sandinista ta gwamnatin Daniel Ortega. An ga wannan lokaci. Sannan kuma aka waye gari wannan alaƙar da aka yi, sai aka koma yadda ake, amma da buƙata ta zo sai aka yace labula, da aka samu biyan buƙata sai aka mai da ɗakin aka rufe. To wannan yakan nuna tsabagen munafunci da kitimarmara da duk wata makida da kisisina da take tare da maganar siyasar kakaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda muka fahimta daga ijma'in masana na duniya. Cikin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa duk wannan maganar da ake, in maganar tattalin arzikin ƙasa ake, Amurka ta fi kowa shan wahala a cikin magana nan na yakin da ake da Iran, saboda kullum abin da suke magana, ko Trump ɗin kwanaki ya magantu, ya kuma yi lamenting, ya kuka, ya ce ba ƙarama asara Amurka take ba a sakamakon wannan yakin. Tunda kika ga kuma shi da kanshi ya buɗe baki ya koka da ɗimbin asarar da ake, to ai an tabbatar ana da asarar kenan. Ki tuna fa, kullum za a ce a yakin nan da ake, Amerika za ta yi asarar dala na guga dala abin da ya kai dala biliyan 1 kowace rana. Sai mai amfani da conventional logic na hankali, yau kwana nawa da fara yaki? Wajen kwanaki na ba wata 2 ba. To kullum a ce kana asarar dala na guga dala biliyan 1. Sannan kuma wannan abin da yake tattare da abubuwa na ibtila'in da ya samu Amerika. Idan kika duba zirin Strait of Hormuz, ai ya zama wani abu da ake kira American Apocalypse. Wani ibtila'i ne wanda ya shafi Amurka, saboda wata katanga ce ko wata mashigar ruwa ce ta duniya wadda Amurka take ganin duk wani blockading ɗinta da za a yi mata ƙawanya, in ma ya zama waigi ga waɗansu ƙasashe, ya fi zama waigi ga Amurka ɗin, saboda ita take da interest yawa, take da bukatu masu tarin yawa ta hanyar amfani da wannan ziri na Strait of Hormuz da ake magana. To kin ga idan kika tsaya kika duba, ai abin da mu da muka hangi abin ta fuskar diplomasiya, dulin da zai yi duli ne da Amurka za ta cutu idan yakin yi tsawon yaki. Duk da dai ba zai kai yaki, yakin ba zai ɗauki salon daɗewar da aka yi tsakanin Ukraine da Rasha ana yaki ba, saboda ai za a yi tafiyar da in ce tafiya wa'adin Trump din ma zai zo ƙarshe, tunda abu ne na lokaci. Sannan kuma ya gama term ɗinsa biyu, idan ya gama wannan wa'adin nasa ba zai sake zama shugaban Amerika.
Na ji daɗi da ka kawo mu wannan gaba cewar abu ne na lokaci, kuma tayu tana iya juyawa, komai al'amura na iya juyawa a kowane irin lokaci, musamman an samu sauyin gwamnati a Amurka. To amma wannan yaƙi yana kama da abin da ake ganin sa kamar wani arin gizo. Amurka ta tsaya da kanta a matsayin soja haya Isra'ila, kamar abin da duniya take gani. Saboda idan aka kalla prior to, gabanin lokacin da shi Donald Trump ya zama shugaban kasa.
A lokacin Biden kenan.
A lokacin Biden. Akwai irin kalamai da furuci da yake yi na cewa babu dalilin da zai sa Amurka ta shiga yaƙi ko kuma ta yaƙi Iran. Babu wannan dalilin.
In ji shi Biden.
In ji shi Donald Trump.
Ok, gabanin lokacin ba?
Gabanin lokacin.
Kwarai da gaske, to amma kuma da ke
Kuma har daga baya aka ga cewar yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya amfani da su a matsayin manufofi na kamfe ɗinsa lokacin yaƙin neman zaɓensa, cewar babu batun yaƙi a cikin manufofinsa, ko a Ukraine, ko tsakanin Ukraine da Rasha, ko tsakanin Amurka, yaƙin cacin bakar da take yi da Iran ɗin, ko wani abu makamancin haka. Domin shi a manufar da ya tsara shi ne cewar shi tattalin arziki yana kalta, kasuwanci yana kalta, kuma zai ja ragamar Dan juya taro da sisi, zai ja ragamar al'amuran Amurka ta dawo hayyacinta ta fuskar tattalin arziki, muradunta na duniya ya sake farfadowa.
Dan juya taro da sisi.
To amma kuma sai aka ga gabaki ɗaya an karkata akalar al'amura, har Amurkawa na cewar wannan ba shine Trump ɗin da suka gani suka sani ya yaƙin neman zaɓe ya ci zaɓe a Amurka ba. Wannan wani Trump ɗin ne daban.
Wato abin da yake faruwa ne, abin da ya sa ne yi dariya. Wato duk waɗannan abubuwan da su kansa Amerika suka kalla, wato da na karanta menene wane ne Trump. Kin san akwai littafin da Bob Woodward ya rubuta na Washington Post. Ya ɗauko littattafan volume 1, volume 2 ne. Akwai wani wanda ya masa lakabi da suna Fear Trump in the White House. Yace abin tsoro kasancewar Trump a fadar White House. Ai gundarin wane ne Trump, Bob Woodward ya bayyana ko wane ne. Kuma idan aka duba magana tattalin arzikin ƙasa da ake ta magana, ai su America, idan aka ɗauko history ɗin America bayan Cold War, bayan yaƙin duniya na biyu, a duk wata hanya da suka samu ɗaukaka ta magana bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, akan zalunci suka kirkire shi. Da irin wannan aggressive tendencies ɗin ne, ɗabi'unsu na cin zali, kaiwa wannan ƙasa farmaki, mallake shugabanninta, ko da suka kawo puppets ko puppeteers ɗin da aka ɗauka suke ɗorawa. A duk wani abu da aka yi nazari, Marshall Goldman ya yi magana, Amerika ya yi magana shugabannin bayan yakin duniya na biyu.
Ya yi wani extensive research a jami'ar Harvard wanda ya fito da waɗannan abubuwan karara, a inda yake cewa ai shi kansa maganar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da Amurka take tuta, ya ce akan zaluntar ƙasashe masu arziki da shugabanni waɗanda suke ƙi da kai bori ya hau, ya ce da zaluncin Amerika ta gini. To kin ga magana cewa wai salin alin Trump ba zai zo ya yaki waye ba, ba zai yaki da waye ba, ya kasance ba gaskiya ba ne ba kenan. Saboda in kika duba wannan prognosis na wannan tsari da scholars din masu ilimin suka faɗa, suka ce to ai in muka dubi history, in ji Marshall Goldman, ya ce daga shekara ta 1945 bayan yaƙin Hitler da aka gama, aka gangaro zuwa yaƙin cacar baka da ake magana, wanda yaƙin cacar baka nan tsakanin rusasshen tarayyar Soviet da Amerika bai kare ba sai lokacin shugaba Mikhail Gorbachev a shekara ta 1992. Goldman ya ce duk wani economic gains, duk kuma babban masani ne, emeritus professor ne a ɓangaren, yake cewa duk abin da Amerika ta lissafa a matsayin riba, zalunci ne ba ta shi. To ta ina za ki cire correlation tsakanin auren tunanin wannan da maganar shi Trump ɗin an kalle ta da cewa wai ba za a kai wata ƙasa farmaki ba? Ai babu wannan economic warfare ɗin kina a duniya.
To amma in aka duba brain, wato tunani, manufar da take bayan shi wannan muradi na gwamnatin Amurka, za a ga wani abu ne wanda ake ruruta shi daga wata kusurwa. In aka ga yadda Isra'ila ta washi Amurka, kuma duk irin waɗannan abubuwan ana ganin su kamar a free parlour ma yanzu ake yin su. Ana yin abubuwa with impunity, babu wani shakka, da gayya ake yi. Misali, magana ake yi ta asarar rayuka, magana ake yi ta asarar dukiya, magana ake yi ta tabbatar da cewar an bi doka, international law, wato an bi dokoki na ƙasa da ƙasa na duniya. Amma babu wannan tsarin kwata-kwata a yanzu. Kowa abin da yake ga dama ike yi, musamman ita Isra'ila da take ci gaba da samun goyon bayan Amurka a duk abubuwan da take yi. Kalli abin da yake faruwa a kudancin Lebanon, wanda kuma yana ɗaya daga cikin manufofin da ita Iran ta sanya a gaba na cewar har in za a cimma yarjejeniya, wata yarjejeniya tsakaninta da Amurka, dole sai an shigo da yaƙin da Isra'ila take yi a Lebanon.
Ya zama hujjar matakan da za a ɗauka na dogaro da su. To amma abin da za mu duba yanzu, daga lokacin da aka ai ita Isra'ila muka kalla, wani tsari ne ya ba ta damar samun damar keta dokokin duniya da take rena su a yanzu? A kin ga shugabannin Isra'ila, idan kika duba tun lokacin su Ben Gurion, su Golda Meir, su Menachem Begin da sauransu na farko-farkon nan, shugabannin da aka faro da su lokacin da aka kafa Isra'ila a shekara ta 1948, da suka ratso zamanin yaƙin cacar bakan da ya ɗaure tafiyar Amurka ɗin wajen buɗe komarta ta ba da dama ko ba da gata ga irin su Isra'ila ɗin daga wannan lokaci ɗin. Saboda ai Soviet Union tana nan a matsayin wani bango na gaba tsakanin ƙasashen yamma da ƙasashen gabacin Turai. A kin ga Isra'ila a wannan lokaci gatan da ta samu ya fi tabbata a matsayin gata a daidai lokacin da aka zo aka shelar busa usar ɗin cewa yau babu gurguzu a Turai ta gabas ta rusasshen tarayyar Soviet. Sai ya zamanci balance of power ɗin, tsarin daidaiton tafiyar da mulkin ya canja. Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ganin cewa wata hukuma ce mai zaman kanta ta duniya, wadda a shekarun baya bayan yaƙin duniya na biyun ake ganin cewa ta fi nuna ikonta, ta fi yin abin da ya kamata ta yi ta fuskar diflomasiya, saboda akwai ƙasashe masu ƙarfi waɗanda suke da veto power a Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan kika duba, 'yan kwamitin tsaro na majalisar ƙasashe guda biyar ne tun kafa ta a shekara ta 1945 a ƙarƙashin tsarin nan da ake kira San Francisco Charter. To idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa a lokacin da Soviet tana Soviet, a lokacin da shugabannin Rasha masu izza suna sharafin su akan mulki, a lokacin da shugabannin Amurka suke sara suke duba bakin gatari, a lokacin da duniya ta yadda cewa akwai waɗansu bangwaye na duniya da suke gaba da junansu, waɗanda suka kuma kasance gatan waɗansu masu ƙaramin ƙarfi wanda auren aƙida ya haɗa su, ideological interest. To kin ga a wannan lokacin Isra'ilan ba a cika magana ta ba ta fito limelight.
Fiye da lokacin da aka ce rusasshiyar Tarayyar Soviet ta ƙare, saboda America ta yi seizing wani opportunity a tsarin tafiyar da gwamnatin unipolar international system, wato tsarin ƙasa ɗaya ita take da ikon duniya. A shi yasa wannan ne ya ba ita Isra'ila leverage, ya ba ta dama ta fuskar diplomasiya take kare doka saranta. Duk wata doka da kika sani idan aka zo, ko wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin Isra'ila da 'yan Falastinu, wa aka fi dagewa sai ya biya mutunta dokoki? 'Yan Falasɗina ake ɗora badin nauyin cewa su ne za su yi biyayya ga wannan doka, amma Isra'ilan fa. Ta saboda haka yanzu abubuwa ne suka canza tsari. Iran ɗin sai ta zo ta zama countervailing power, ta zama wata katanga mai ƙarfi da a Middle East ɗin take so ta hana 'ya'yan.